أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, mamallakin ranar sakamako. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi, iyalan gidansa, matansa da sahabbansa baki ɗaya. A daidai wannan yammaci na ranar Litinin 16 ga watan Jumadal Ula, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446, wanda yake daidai da 18 ga watan 11 miladiya shekara 2024. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda na ɗan yi title akan wannan bidiyo, shine lalle Alkanawi ɗabi'ar Yahudawa yake da su ko yake da shi. Ɗabi'ar Yahudawa, kamar yadda mabibiya tarihi suka sani, shine ba sa son zaman lafiya, musamman idan zaman lafiyan ya shafi al'ummar musulmi. In da mu iya tunawa, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi baiwa da ni'ima masahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam mazauna Madina, Ausu da Khazraj, bayan da sun kasance abokan gaba, manisantan juna, ba sa koga maciji. Allah ta'ala ya musu ni'ima ta hanyar ba su wannan annabi, annabin rahama, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya zamana suka ji haushi su Yahudawa. Akwai ɗaya daga cikinsu, wani mutumin banza, ya ga yadda Ausu da Khazraj suke zaune, suke ta wasa, suke ta dariya. Abin sai ya bakanta masa rai, ya ɓata masa rai. Ganin haka sai ya turo wani yaro akan cewa ya zo ya tayar musu da wata musifa da kuma bala'i ta hanyar tuna musu raunin baya, wanda abin an riga an yi shi ya wuce. Wannan yaro ko ya zo ya tuna musu abubuwan da ya faru tsakaninsu baya. Nan take zukata suka tunzura, rayuka suka ɓaci, aka sake hargitsewa, kai har aka yi mau'idi ma aka ce kawai a je bayan gari a gwabza faɗa. Sun kama hanya sun tafi bayan gari, sai ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya same su, ya tuna musu irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu na haɗa kansu da daidaita zukatansu da fahimtar junarsu da kuma yin aiki ma musulunci kamar yadda suka faro. Duk da dai cewa a cikinsu a wannan lokaci za ka samu wane yana da bambancin fahimta da wane, wane yana da saɓani da wane, amma duk da haka suka duba abin da ya haɗa su shine musulunci ya fi girma sama da abubuwan da suka rabu a kayi. Suka duba sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta fi musu muhimmanci sama da inda mai ma'ana suka rarrabu. Wannan yasa suke tare. Annabi sallama ya tunatar da su haka, ƙarshe suka kama kuka, suka dawo suka yadda takubbansu. To wannan Bayahudi bai ji daɗi ba. To in mun kalli abun haka yake har yanzu, Yahudawan duniya, musamman ƙasan Isra'ila, ƙasa ce wacce ba ta barin saƙon ɗaya da za. Na'am, dalla a yi haƙuri. Wallahi network ne kawai sauke ni. Akwai matsalar network kwanan nan. Ina ci gaba da bayani akan ɗabi'ar Yahudawa. Ya zama na cewa Isra'ila yanzu ba ta da manufa face ta ga ta raba kan al'ummar musulmi, ta sa an yi ta zubar da jini. Kusan tun bayan yaƙin duniya na biyu ba a zubar da jinin al'ummar Annabi sallama kamar yadda aka zubar a wannan karo ba, sakamakon sharri da cutarwar Isra'ila. To irin wannan ɗabi'a sunanta ɗabi'ar munafurci da haɗa guri da son rashin zaman lafiya. To irin wannan ɗabi'a idan ka bibi Alkanawi daga farkonsa zuwa ƙarshensa, to wannan ɗabi'a irinta ya ɗauko na haddasa husuma da fitina da rikici.
A lokaci guda ya yi taraddi wa kansa a cikin bidiyon da yake yi, yana magana yana warware kansa, haka yake yi. Me yasa na yi wannan magana? Alkanawi ya kafa kyamara da sunan zai wani takaitaccen bayani, sai ya shigo da wasu maganganu na ƙoƙarin haɗa fitina da rikici da hargitsi da hayaniya tsakanin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a da ma mabiyansu. Akwai wani yaro Muhammad, wani wanda yake zaune a garin Suleja, ya fito yayi wasu bayanai. To wannan bayanai da yayi, yayi bayanai ne in ma iya irin fahimtarsa kenan, in ma kuma ƙarancin ilimi da karatu ya sa ya haka. Shi dakta da ya fito ya zo yake ta'aliki akan bayanansa, ya yi magana ne akan irin abin da shi ya fahimta, wanda kuma musulunci da zamantakewa na yau da kullum bai hana kowa ya samu irin nasa hangen nesa daga zantuttukan wasu mutane ba. A lokaci guda in ka koma sahabban Annabi sallama, Annabi sallama ya sha yi magana, ka samu bambancin ra'ayi da fahimta tsakanin sahabbai. Wannan baya nuna cewa wanda Annabi sallama ya nuna cewa nasa shine daidai, kuma yana cewa to wai ɗayan an ce an muzanta shi ne, balle har ka ga Annabi sallama ya fito yana ci masa mutunci. Babu haka. Shi Dr. Idris Abdulaziz ya fito ya faɗi irin fahimtarsa game da zantuttuka da suka fito a bakin wannan yaro, wanda yawanci maganganun da yaron yake da aka samu akwai kurakurai masu tarin yawa. To shi ga irin fahimtar da ya yi. To amma Alkanawi da ya zo sai kafa kyamara, sai ke nuna cewa kawai irin dakta shi a kullum in mutum ba zagin mutane yake ko malamai yake ba baya son sa. To ba ma shine ma ni ya fi damuna ba wanda ya sa ne bidiyon. Abin da fi damuna shine da yake ƙoƙarin ya haɗa faɗa da husuma da rashin zaman lafiya tsakanin Dr. Idris Abdulaziz da kuma Sheikh Alkasim Hotoro. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi irin ƙoƙarin da suke yi, Allah ya musu gafarin zunubansu, Allah ya datar da digadigansu da harasansu da zukatansu akan bin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kusan ka iya cewa a irin munafurci irin na Alkanawi, ya duba ne a irin wautarsa zance da ma munafurcin, ya ga cewa a yanzu ba wani malami misali a irin tasa fahimtar da Dr. Idris Abdulaziz yake da kyakkyawan fahimta da shi, suke alaƙa na kusa da shi kamar shi a Sheikh Alkasim Hotoro. To wannan abun ya baƙanta ma Alkanawi rai. Alkanawi yakan samu baƙin ciki da tashin hankali a lokacin da yake ganin cewa Dr. Idris Abdulaziz yana zaman lafiya da wani malami. Hankalinsa mungun tashi yake yi. Idan kana neman Alkanawi ya samu tashin hankali, shine ya ga wani yana intima'i da majalisin Dr. Idris Abdulaziz, ko kuma yana alaƙa ta kai tsaye da shi, alaƙa imma na mu'amala ko kuma na addini. To wannan abun yana ɗaga mai hankali. Kai na iya ce maka Alkanawi a duniya bai tsani kafiri kamar yadda ya tsani Dr. Idris Abdulaziz ba. Alkanawi bai tsani 'yan bidi'a masu cewa Allah, Inyasi da Tijjani su ma ababen bauta ba ne, domin irin maganganun su yakan nuna haka, bai tsane su kamar yadda ya tsani Dr. Idris Abdulaziz ba. Inda dai zo tattaunawa da su, da ka ga yana kwantar da murya, zai ba su dukkan daraja da girmamawa saboda dai kawai su saurare shi, amma ba zai iya amfani da waɗannan lafuzan akan Dr. Idris Abdulaziz ba. In ya zo sai ya afafakaici, ya zazzage shi, ya nuna cewa shi wawa ne, shi ba mai ilimi ba ne, ba amfana da shi ba da sauransu, wanda daman na faɗi maganganunsu suna warware juna. To irin abin da Alkanawi yake yi kenan, yana so ya haɗa faɗa tsakanin waɗannan maluma waɗanda irin tasirin da suke da shi a cikin al'umma ya wuce a ce irin baki munafikin baki irin na Alkanawi ya zo a ce ya raba wannan, tare da cewar Yau inda a ce Alkanawi zai nasara ya haɗa Dr. Idris Abdulaziz faɗa da shi da Malam Alkasim Hotoro, wannan shine yayi asara. Domin duk cikinsu babu wanda dama wai sai da ɗayansa zai tsayu. Babu. Kafin su san juna suna tsaye da ƙafafunsu. Ba kuma za su bar ba mu addinin musulunci gudumawa ba dan Alkanawi ya zo ya haɗa tsakaninsu. Amma abin da muke ji shine lallai mabiyansu ba za su fa'idantu da irin zaman lafiyan da da ke tsakaninsu ba. Don haka Alkanawi yana iya bakin ƙoƙarinsa ne yanzu ya ga ya haɗa faɗa tsakanin shi dakta da Sheikh Alkasim Hotoro. To alhamdulillah, ni na san ba zai yi nasara ba. Abin da ya sa ce ba zai nasara ba, ko shekaran jiya, yau Litinin, ina tsammanin ranar Asabar, Sheikh Alkasim Hotoro ya kira ni a waya. Mun yi magana da shi, wanda kuma na san cewa inda a ce yana da wannan niyya da manufa irin ta sharri da makircin Alkanawi, da ba ma zai kira ni ma mu yi magana da shi ba. Ba zai kira ni ba. Kuma mutum ne mai insafi, mai ƙoƙarin kwatanta adalci. Abu in ya faru sai ya kira a waya, ya ji menene ya faru. Kuma mutum ne mai wanda Allah ta'ala ya bashi saurin fahimta, daga zaran ka mai bayani, in har bayanin nan haka yake, to Allah yakan sa ya fahimci abun. Kuma nan da nan zaka ga ya ɗaura bayani, in na shawari ne ya bayar, in na faɗa ne ya yi, in na jan kunne ne ya yi, in na ƙarfafawa ne ya yi. Yana daga cikin malaman da mu yanzu kusan suna daga cikin wanda muke alfa da su, shi Sheikh Alkasim Hotoro. Wallahi al'azim, ko ɗan bayani muka yi a matsayinmu na ɗalibai, sai ya ga cewa akwai inda zai ƙarfafa mu, wallahi kan kira mu ya ce abin da kuka yi kun kyauta, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma wannan bidiyo ne nake yi live, na san zai kai masa. In har ƙarya na faɗi, shine ai shaida na farko. In kuma abin da na faɗi haka ne, to daman na san cewa insha Allahu ta'ala zai yi wahala in zo in kafa kyamara in yi ƙarya akan abin da na san cewa ko ƙaryan ne ko gaskiyar na faɗa ba sisi za a bani ba, illa iyakaci ubangijin da na masa ƙarya shine zai kama ni. To Alkanawi munafurci ne kawai yanzu ya sa a gaba. Kuma duk ku duba, duk lokacin da kuga ya fito yana magana akan Malam Idris Abdulaziz, to ya ga guri ya yi shiru ne, ya ga ana ta fahimtar abubuwa ne, ya ga cewa kamar ba zai samu nutsuwa ba, to sai ya sake tada wata fitinar. In ba haka ba, wannan ƙadiyyar ban ga abin da zai sa Alkanawi ya fito ya magana akan ta ba. Me yasa ya jawo fito yayi wannan maganar banzar? Wani yaro ya ce wani yaro ya fito, duk da dai ban saurari wani yaro bane, ban saurari program da aka yi jiya ba, na ji ya ce wani ya program jiya, ya ce Dr. Idris Abdulaziz ya tura yaron ya zo ya ci mutuncin mutane, ya yi zagi, ya yi waye, saboda Dakta daman mai zagi yake so. To abin da nake so da Alkanawi ya yi shine ya fito ne ya yi ɗayan biyu, ya zo da shaidu da suka tabbatar da cewa shi dakta shi ya turo wannan yaro ya zo ma Malam Alkasim Hotoro martani. Kaga ai in akwai hujja, akwai shaida, ai ba sai ka zo ka wani wahala ba. Ka ce wane shine shaida na cewa doktor shi ya turo wannan yaron ya zo ya yi martani ma Alkasim, ma Sheikh Alkasim Hotoro. Abu ɗaya, abin farko da muke tsammani daga wajenka kenan. In haka bai samu ba, tunda ka saba kana wallahi irin dai abin da wancan yaro kafirin nan yake yi, irin rantsuwan da yake, shi ma ɗabi'ar ka ɗauka, to sai ka zo ka yi wannan rantsuwar taka, ka rantse da Allah cewa kai ka rantse cewa dakta shi ya turo yaron nan ya zo yi ma Malam Alkasim Hotoro martani ko rashin kunya. In ba haka ba, ka ambaci abin da kake so Allah ya maka, domin ai shi Allah ba abokin wasan ka bane. Allah ba abokin wasan ka bane. To ɗayan biyun nan muka yi tsammani daga wajen Alkanawi. To amma ka zo ka yi ta bayanai, ka yi dan mu yanzu a wajen mu sharri da ƙazafi ka yi, da ka ce wai shi dakta shi ya turo shi, wannan ƙazafi ne, wannan sharri ne. Amma muna so ka barantar da kanka ta hanyar zuwa ka kawo mana shaidu da suka tabbatar da haka, ko ka zo ka yi rantsuwa akan abin da ka faɗi.
Muna ba ma Malam Kasim Hotoro haƙuri game da zama da yake da waɗannan miyagu, musamman ko ce game da zama da yake da wannan miyagu. Shi Alkanawi ba mutumin ƙwarai ba ne ta wannan ɓangaren. Ta ɓangaren tsakaninsa da Allah, Allah shi ya san irin salaharsa, shi ya san irin bautarsa, shi ya san alaƙan da ke tsakaninsa da shi. Ba za mu condemning ɗin alaƙansa da Allah ba, amma ni ina condemning mu'amalar Alkanawi ta ɓangaren haɗa kan bayin Allah, musamman malamai. Yau inda za ka ɗauki Alkanawi ka sa shi a skeli, ka ɗauko Malam Idris ka sa shi a skeli, in dai ka cire son zuciya, kai ka san Alkanawi ba sa'an Malam Idris ba ne. Alkanawi ba sa'an Malam Idris ba ne. Alkanawi bai da kunya, bai da kunya, Alkanawi bai da kunya. Wai mu me yasa da yake zagin majalisin mun nan, me yasa ne mu ba da ka taɓa jin wani ɗalibin majalisin nan ya zo ya ɗauko manya-manyan maluman nan da shi yake ganin darajarsu shi kaɗai, cewa su ne kaɗai malamai, ya zo ya sa shi a abin nan a faifai yana masa martani, na masa rashin kunya ba? Me yasa ba za ka taɓa ganin wannan ba? Sai Alkanawi shine kawai tsagera. Irin su Malam Bashir Argungu duka fa suna fi ganin kima waɗannan malaman. In kuskure ne, su sun san ɗan adam ne. Yau dakta bai fi ƙarfin ya kuskure ba. In yayi kuskure, aƙalla yanda kake faɗi wanda ba aikatawa kake ba sai tsabaragen ƙarya da munafurci, ka kira shi ka gaya masa mana, ka kira shi ku tattauna mana, tunda kai ka kai kanka matsayin malami. Kira shi mana ku tattauna, ka ce malam ga abin da ka faɗi ko ga abin da kai wanda ba daidai ba, amma ina so ka bin lokaci mu tattauna. Ba zai hana ka lokaci ba. Malam Bashir ba za ka taɓa gani ya fito yana aibantawa, yana cin mutunci, yana zagin dakta ba. Kamar yadda duniya ta shaida, babu wanda ya karrama ka kai Alkanawi a cikin duk malaman da kake tutiya da su in banda Dr. Idris, wanda shi daman shine kake zagi, tunda shine baka mimbari ka zauna ka isar da sakonninka. Waɗancan baka kai ma su baka kujera ka zauna ba, baka kai ba. Amma a mataki dukkan su ɗaya fa suke da dakta, saboda dukkan su malaman addini ne, kuma a cikin su ba za ka taɓa jin wani ya fito ya ce dakta ba malami ba ne. Sun yadda malami ne. Allahumma abinda ba a rasawa tsakanin malamai na saɓanin fahimta da rashin jituwa wani lokaci, wannan kuma ba a kansu aka fara ba. Hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama irin Sayyidina Ali sun samu matsala da wasu sahabbai, matsalan ta kai ma har ma yaƙi ma ya faru tsakaninsu. Irin su Ibn Hazmin suna da matsala da wasu malamai. Irin su Imamu Shaukani suna da matsala da wasu malamai. Irin waɗannan dukkan suna da matsaloli da malamai tsakaninsu, amma ba da ka ji sun fito suna irin cin mutunci irin yadda wannan masharranci Alkano yake yi ba. Baya ganin darajan Dr. Idris Abdulaziz. Kuma mutumin nan ya maka nisa. Ko ɗanka ne da ka haifa a cikin Alkano ka fito ka ce Malam Idris ba malami bane, ya san kai makareci ne. Mutumin da ya yi karatu a nan Kano garinka, ɗaya daga cikin dattawa wanda suke mutanen ƙwarai, mutanen arziki, ya ba da taskiyan cewa wani ɗalibinsa ne, ya kuma yi karatu. Kaga kenan kai makareci ne ka fito ka ce bai karatu ba. Ƙarya kake Alkanawi ka ce wai dakta bai karatu ba. In dai Sheikh Ahmad Bamba zai fito ya ce Malam Idris ɗalibi ne, ya yi karatu, kuma ya ce mai hazaƙa ne, to kai a bakin suwa, kai a suwa Alkanawi za ka zo ka ce malam bai yi karatu ba? Yanzu maganan ka za mu ɗauka daga mummunan baki na masharrancin baki maras adalci, ko kuma magana daga bakin bawan Allah da tun rayuwarsa, samartakansa har tsufansa ya ƙare ta wajen karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kai ban ganka a midiya daga gara ka haska sai cin mutunci. Kuma ka zo ka ce wa majalisin wai dakta wai nan ne ake koyar da zagi. Babu bidiyo da aka akan dakta face sai ka ce mutane dabbobi, jakuna, jahilai. Ba bidiyon da aka yi. Oke, su wannan yabo ne ba zagi ba ne? Su kuma a majalisin aka koya maka? In ka ce ka kira sunan wani ka ce a majalisin aka koya masa, to kai ma kenan ka anan ka koya? Anan ka koya kenan kai Alkanawi wanda baka san darajar mutane, baka san darajar manya ba. In banda hada guri da fitina, in ka ga guri ya shiru sai ka sake tada kura. To yayi karatu a Kano. Dr. Ahmad Bamban ya ce ɗalibi ne, kuma ya ce mai hazaƙa ne, yayi karatu. Yayi karatu a legal For Sharia Islamic Studies na nan Bauchi. Ya yi karatu a Niger, jami'a ta Niger. Ya yi karatu a Jami'atul Islamiyya ta Madina. Kuma duk malaman da kake wannan, ba wanda ya taɓa fitowa ya ce ƙarya yake yi, takardan boge ya je ya ce ya yi karatu. Sun tabbatar cewa ya yi karatu a can gurin. To yanzu Alkanawi, da wannan mushen bakin kamar adalcin da mu zo mu ɗauka cewa malam ba malami ba ne? Masail nawa malam ya tattauna su? Muƙabaloli nawa malam ya yi? Yau an taɓa muƙabala da waɗannan maluma wanda aka tara kusan maluman Bauchi aka tara ya yi muƙabala da su, ya yi da Sheikh Salihu Bello, ya yi da Muhammad Yusuf, ya yi muƙabala da 'yan Shi'a da waye da waye, kai har da ɗan gidan Shehi Dr. Ahmad. Duk wannan da jahilci ya yi? In dai ba kai maras adalci ba ne, maras kirki, maras kunya, Alkanawi. Duk wannan da jahilci ya yi su? Ko don irin muƙabalanka da ka saba yi na social media, irin muƙabalanka da ka saba na social media, a kira a tattauna, a gaya maka topic, a sa kwanaki ka je kai research. Shi fa irin wannan muƙabalan yayi ba fa. Yana fa sama yana aiki fa, a zo a ce ayi muƙabala, kuma ya sauko ya hau muƙabala. Yana kurkuku fa, ba a bashi daman bincike ba, da a fito da shi ba, a zo a ce ayi muƙabala, kuma yayi muƙabala. Muhammad Yusuf ba kawai zuwa ya ce masa yana so su tattauna, ya zo suka hau muƙabala. Ba fa irin muƙabalan da kake ba, ba fa irin wannan fa hayanin da kake wanda ba irin wannan muƙabalan ba wanda ba zai yi shi a yanzu ba. Ba fa irin wannan ba ne fa, kai Alkanawi, ka kama kanka fa. Ya fa maka nisa fa. Ya fa maka nisa fa, Dr. Isa ba sa'anka ba ne fa. Ya ma nisa fa. Ba irin muƙabalan da kake yi fa. Shi fa karatu fa na Allah. Shi fa karatu fa yi. Ba malamin social media ba ne. Ba ana ka fara samun, ba ana ka fara sanin sa ba fa. In da ka je ka ta munafurcin ka, je ka ta munafurcin ka. Ni na san ba za ka yi nasara ba. Da haka Dr. Isa Abdulaziz malami ne. Malami ne. Duniya ta shaida malami ne. Kawai in kuna da saɓanin fahimta da shi, kuna saɓanin fahimta. ‘Yan ɗariƙu, ‘yan Shi'a, ‘yan waye, wannan suna da saɓanin, wasu ma saɓanin aƙida, wasu kuma saɓanin fahimta. Kuma duk in ka koma malaman baya, duk ba shi ne farau ba fa. Irin su Albani ba abin da ba a gaya musu ba. Abin da fa aka gaya ma Albani ba fa gaya Malam Idris wani abu ba. Amma kai kana ganin yanzu Malam Idris a Najeriya shine kaɗai fitinanne, shine kaɗai mutumin da duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Ka manta da su Malam Albani. Watan su dai kawai tunda sun ce ba za su zauna a ƙarƙashin wani ba, da su faɗi gaskiya ne yadda ta bayyana musu, shikenan fa shine fa kuskuren su a wajenka. Kuma in har misali wasu daga cikin malaman sunna, wanda mu dukkan su malaman mu ne, suka fito suka yi wani abu, shi a fahimtarsa ya ga cewa ba daidai ba ne, ya ga je mu zai musu martani, to me yasa zai taɓa su? To Alkanawi, in ka isa, in kana ji makamanka sun isa, lokacinka ya wadata, kuɗinka ya kai, ka shigo mota ka zo ku tattauna da shi mana. Ya fi duk wannan zage-zagen da kake yi. Ka zo ku tattauna da shi. Ka san cewa ba irin tattaunawa da kake da waɗancan yara mushrikan nan ba ne. Ka san cewa shi ba sa'anka ba ne. Ka zo ku tattauna da shi. Ya fi ka je kai ta wannan zage-zagen. Ka nuna cewa shi bai da wani alkhairi. A farkon bidiyon ka abin da kana cewa ba shi da wani alkhairi. Malam wani ya fi shi sau dubu kaza. In dai irinsu ne, ba a buƙatar su a duniyar sunna. Kai ka ji sunnar taka ce, Alkanawi? Yaushe ka shigo sunnan? Yaushe ka shigo sunna, Alkanawi? Yaushe ma da ganka a ga cewa kana da siffan sunna ma tukunna? Tun daga zantuttukanka akwai alfahari a cikin zantuttukanka. Zan haskawa ne, zan yi wa haka Ahlus sunna suke da alfahari, Alkanawi. Haka Ahlus sunna suke da alfahari. Kai yaushe ka shigo sunnan? To in ka isa ka zo ku tattauna da shi, yafi ka je kai ta wannan zage-zagen. Sai hasada. Wannan mutumin da kake cewa wai shi ba malami ba, lokacin da yake ɗariƙa yake ta magana, shi Dr. Husaini, ba wanda ya fito ce ba malami ba. Daga jin ya shigo sunna ka fara hasada, saboda kana ganin cewa sanadiyan karatun dakta Allah ya fahimtar da shi. Yanzu kana baƙin ciki, kana jin haushi. Kana baƙin ciki, kana jin haushi. Me yasa kake haka ne? Baka da kirki wallahi. Wallahi baka da kirki.
Gaba ta gaba kusan ta ƙarshe, munafurcin kan ba wai ya tsaya wai haɗa malamai faɗa ba ne. Yanzu kana so shi ma Dr. Idris ka haɗa shi faɗa da ɗalibansa, kuma dama kake yi. Haka ke yi. Wane suna kiran ku ta ƙasa ko su gaya mu ko su gaya mu wasunku, a'a ai ba sa tare da Malam Idris Abdulaziz, ba sa tare da shi kaza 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 kaza. Ƙarya kake Alkanawi, ƙarya kake yi Alkanawi, kai maƙaryaci ne, masharranci ne. Ka gaya mana wani ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz ya kira ka ya ce maka ba sa tare da shi. Ka gaya mana shi. Ka gaya mana wanda fito ce ba sa tare da shi kuma ɗalibinsa, ka gaya mana shi. In ko saɓanin fahimta ne, ka gaya mana wani malami ne kai baka da saɓanin fahimta da shi. Hatta malaman da kake ganin su ne kaɗai malaman nan naka, kana ganin fahimtar ka kal da kal, dubu bisa dubu haka kuke tafiya tare. To ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim suna da saɓanin fahimta, suna saɓanin fahimta. Karan kaf sahabban nan suna saɓanin fahimta da junansu. To in ko wannan ne, ai alfahari ne ma a ce dakta yana da wasu saɓani tsakaninsa da ɗalibansa na fahimta a addini. Ya nuna cewa kenan shi ba wai ya bautar da su da bin ra'ayinsa ba ne. In haka ke nufi, abun alfahari ne ga ɗalibansa. Amma in kana nufin saɓanin haka, na su je suna cin ƙafa, suna zaginsa, suna aibanta shi, to da Allah muna so ka kawo wanda ɗalibansa ne amma suke haka. Kuma kawo da shaida, ka kawo mana da shaida wanda suke zagin nasa, ka kawo mana da shaida. In ka cire mutum ɗaya da ka ambata, wanda kuma daman shi ba tare da shi yake ba, ka kawo mana da shaida. Duk kana so ka haɗa wutar fitina ce, kana so ka haɗa wutar fitina ce. Wai in abu kaza sai sun yi kira shi, sun yi kafin nan shi ya ba su izini su zo su yi martani. Dan maka rantsuwa da Allah, ni mai magana Aliyu Abdullahi Adam, ina maka rantsuwa da Allah, ina maka rantsuwa da Allah. Malam, ina so in Allah ya sa ya ji wannan bidiyo, don Allah ya bada shaida. Ba martani da zan yi wai in ce wai zan kira Malam Idris Abdulaziz in ce masa zan yi martani, ko kuma shi malam ya ce wai zai kira ni ka je kai ma wani martani. Allahumma in ya ji labari kafin in yi, ya bani wasu shawarwari. Amma wai ya tura ni wai ka je kai ma wani martani, da sunan wai ka je kai wa wani martani, wallahi alazim babu wannan maganar. Sai dai ni a karan kaina in na ji abu bai ba, in nace zan yi martani, ya ji labari zan yi. Wani lokaci shi yasa ma lokaci ka kawai nakan hau ne da nakan rubuta, ko in ce ma shi wanda zai ɗauka ya rubuta, amma sai na fahimci in na rubuta ɗin labari yakan kai masa, shi yasa ma na bar rubuta. Shi yasa kawai lokaci kawai sai in hau kai abu na in fara magana na. In ka ce ana turo wasu, don Allah muna buƙatan shaida, muna buƙatan shaida. Ban gama sanin ɗaliban dokta gabaki ɗayansu ba, kuma waɗanda suke fitowa suke magana ban san lokacin da za su yi magana ba. La'alla hala shi yakan turo su. To tun da shi yakan turo su, da Allah muna so ka tabbatar mana, ka ɗan tabbatar mana, saboda kaga mu ba za mu sani ba, mu ba za mu sani ba. Mu dakta baya turo mu, baya turo mu, baya turo mu. In ka ga mun yi magana, ko ni ko Malam Mujaddid ko Malam Jamil ko Malam Albani da sauran ɗalibai irin su Malam Mustapha, sai dai kawai mu ga kayi irin misali irin wannan shirme da hauka naka na cin mutunci, mu fito mu zo mu magana. Amma dakta kai baka kai ya tanka maka ba. In kaga kuma ya baka dama kuna magana, a matsayinsa na mai kaskantar da kai ne, wanda wasu malaman hala ba su baka wannan kofan ba, in ma saboda sanin mummunan ɗabi'unka na alfahari, in ma kuma saboda suna ganin baka kai ba kawai. Amma shi bashi da girman kai, zai iya ba ma kowa ma dama su tattauna da shi. Haka wannan munafurci da kake so ka haɗa dakta da ɗalibansa, ba za ka yi nasara ba. Ni shi yasa Kai, ko sharing bidiyo na bara ga dakta yi ba, saboda ban gaya masa ba, bai ma san nayi ba. In ka ga dakta yana sharing wani abu, to ba ga akwai na Aliyu a ciki ba. In na taɓa ganin dakta ya yi sharing wani abu, bai wuce sau ɗaya ba nawa. To nan ma in ya gani ne zai yi sharing. Amma wai haka kawai ni in kira shi ce zan yi martani ba tare da kawai labari ya ji ba, ko kuma shi ya kira ni ce kai martani akan kaza, wallahi al'azim ƙarya kake, Alkanawi. Wallahi al'azim ƙarya kake yi. Kuma dukkan mun nan ba wanda dakta yake masa wannan. Dukkan wannan kan wanda na lissafa maka nan, ni wannan alwashi na ci babu a cikin wanda dakta da ya ce ka je ka mayar ma wani martani, babu. Ni ko bidiyo na dakta baya sharing, baya sharing, saboda baya ma gani, kuma bana ma so ni ya gani, bana ma so ni ya gani. Wallahi al'azim sai dai ka ji wani yanzu irin su Dr. Kabir Asgar ya kan kira ni wani lokaci ya ce na kayi kaza, wajen yabawa ya yaba. Irin su Malam Kasim suna yi da sauran malamai, irin su Malam Dawud Az-Zahiri duk suna yi. Su ce akwai kuskure guri kaza, ka gyara guri kaza, akwai mulahaza kaza. Amma shi bai gani ba, ballantana ma ya mun ya yabe ni ko ma ya abun nan, shi baya ma gani. Da haka bana neman wani excuse a wajensa, ballantana abun nan. Kana so ka haɗa mutane faɗa ne, kai kuma masharranci ne. Kuma alhamdulillah mutane suna fahimtar ka, mutane suna fahimtar ka. Kana da mungun mummunan zuciya ne na haɗa mutane, baka son zaman lafiya, baka son zaman lafiya, sam baka son zaman lafiya, Alkanawi. Kuma dakta ka sani mutum ne, bai fi ƙarfin ya kuskure ba. Kuma yin kuskuren dakta alama ce tana cewa lallai shi ɗan adam ne. Saɓanin fahimta ba a kansa aka fara ba, tun daga kan sahabban Annabi sallama. Zafi da tsanani a lokacin isar da sako ba kansa aka fara ba, tun da kan Annabi Allah subhanahu wa ta'ala akwai isu Annabi Musa. Sahabban Annabi sallama akwai irin Sayyidina Umar, akwai su, ba a kansa aka fara ba, shine farau ba. A ga cewa kuma malami kaman yana ɗaukan fatawansa shi kaɗai, ba a kansa aka fara ba, ba ma shi kaɗai ba, ba abin da dakta zai ɗauka na fahimta a ce maka wai bashi da littafi. Allahumma sai dai da ku a matsayin san adam zai iya ba da fatawa a samu dalilin ba mai ƙarfi ba ko mai rauni, ko ba shine faro ba nan ma. Kai Alkanawi, ba shine faro ba, ba shine farau ba. In kana so ka san waye Dr. Idris Abdul Aziz, shine a ce maka dakta mutum ne ɗaya daga cikin halittun Allah mai kuskure. Shine ta'arifinsa, wanda bai taɓa fitowa ya ce maka shi ba zai kuskure ba. Yana kuskure, ɗan adam ne shi. Da haka duk munafurcinka, muna so masu bibiyanka su fahimci cewa kai mai haddasa wutar fitina ce. Da haka addu'anmu shine kullama auqadu naral harbi atafa Allah wa yas'auna fil ardi fasadan. Duk lokacin da ka kunna wutar fitina, Allah ya kashe ta. Allah ta'ala ya kashe ta da irin ruwan da in har ya zuba ma wuta to ta mutu kenan. Kuma duk wani barna da kake so ka kai hada, Allah ta'ala ya daƙile ka. Allah ya daƙile ka. Allah ya hada mana kan malamanmu na ahlus sunna wal jama'a. Allah ya hada mana kansu, ya zama na cewa suna tare a koda yaushe, za su ringa kimanta juna. Kuma jibiliya ta halitta Allah ya yi kowa, baka isa kai ka zo ka canza shi ba. In ka isa kai naka halittan wanda zai zamanto baya da saɓani, wanda zai zamanto baya da zafi, kai taka halittar. Amma in dai halittan Allah ne, to Allah ta'ala bai alƙawarin cewa zai yi dukkan mu masu sanyin zuciya ba. Shi yasa malaman ɗabi'a sukan ce ma wanda suke waje mai zafi za ka samu suna zafin rai. Malaman adabi suna cewa sibli bi'atal ard asifarkum sukkanaha. Sibli bi'atal ard, ba ni labarin yanayin ƙasan gurin, asifu lakum sukkanaha, ni zan ba ku siffan wane ne wanda suke zama a wajen. Suke cewa abin da yasa Laraba suke da zafin rai kenan, saboda zafi da sahara tana tafasa hantar su, wannan shi ke samun zafin rai. Allah kenan bai yi mu daidai ba, ya yi mu daban-daban. In abu bai maka ba, shikenan ka roƙa mutum Allah. A lokacin da ga mutum ya kuskure, roƙa mai Allah ya masa gafaran zunubansa, ka roƙa masa Allah ya sa ya fahimci kurakuransa. Lallai ɗan adam ne shi, dole zai samu kurakurai. Ta ya shi roƙon Allah.
Cewa Allah ya sa lokacin da ya kuskure Allah ya fahimta da shi, ya gano kuskure ya ɗauka. Babban addu'an da zaka mai kenan, ba ka fito kana cin mutuncinsa kana cewa shi wai sunna ta hannunsa, ko kuma duk wanda suke wajensa zagi ake koya musu. Ƙarya kake Alkanawi, babu wanda ya kai ki zagi da cin mutunci da alfahari, babu wanda ya kai ka, kai Alkanawi, babu, babu. In kuma zagi ne, to sai in har zagi aka yi kafin mu ma mai martani da zagi, nan ma sai ta kama za mu yi bidiyo 10 babu zagi, kai kuma ka isa ka yi bidiyo 10 babu zagi 10 ba. Ƙarya kake yi Alkanawi, baka isa kai ba, baka isa kai ba. Don haka fatar mu shine Allah ya kunyata ka in manufarka shine ka haɗa faɗa tsakanin waɗannan maluma guda biyu. Muna kuma roƙon Allah ya sa su fahimci juna, su fahimci cewa babu wani wanda zai turo wani ya zo ya ma wani martani. Hasali in na faɗi wannan maganan ba ƙada ne ba, Malam Qasim Wato ya fi ka sanin waye Malam Idris Abdulaziz, ya fi ka sanin waye shi, kuma ba za ka yi nasara ba. Ya fi ka sanin waye shi, ba za ka yi nasara ba Alkanawi, ya fi ka sanin waye shi. Ba kai ne za ka gaya masa wai ana an turo a gaya masa ba. In an turo ɗin, shekarunsa da iliminsa ya fi ka, ya kamata ya riga ka hango haka, ba kai za ka gaya masa ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Kuma yanzu muka fara, in ka ci gaba za mu ci gaba. Ka zo kana yaudarar mutane wai kai ba kowa da ka tanka ba, duk ƙarya kake yi, duk ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawwa, ko a musulunci wanda ya haura shekara 40 ya zama cikakken mutum. Ko a musulunci mutum ya haura shekara 40 ya zama cikakken mutum. In ko kai ba kowa za kula ba, to ashe dakta shi ma ba kowa zai kula ba. Da haka za ka yi ta haushinka, ka yi ta haukanka, bai ma san kana yi ba, bai ma san kana yi ba, bai ma san kana yi ba. Allah ta'ala ya shirye mu, ya haɗa kan al'ummar musulmi. Allah ta'ala ya cire mana dukkan wanda suke ja mana fitina tsakanin ahlus sunna wal jama'a. Saɓanin fahimta, Allah ne ya alƙawari ba za a samu daidaito ba, dole za a samu saɓanin fahimta. Ya zama ne an samu saɓanin fahimta, kowa ya zama ne yana da dalili akan abin da ya fahimta. In har mutum ya zama da cewa ya sa son zuciya, muna roƙon Allah ta'ala, ko malaminmu ne ko wani malami ne, Allah ya fahimtar da shi ya bar son zuciya. Duk malamin da yake da son zuciya dai faɗi abin da haka yake a mimbari ko akan wajen karantarwa, saɓanin yadda zai zo kuma ya mu'amalanci nusus ash-shar'iyya, Qur'ani da hadisi, muna roƙon Allah fahimtar da shi, ya ganar da shi, ya gyara. Allah ya ganar da shi ya gyara. Malaman nan in suna samun saɓani tsakaninsu ne, karatunsu ne ya kai. Kai karatunka bai kai ka gano ba, ba kai karatu ba da za ka zo ka ce har da ka dinga wai attacking ɗin Dr. Idris Abdulaziz. Ba kai wannan karatun ba Alkanawi, ba kai ba, ba kai ba. Mu ba za mu ci mutuncin wani malami babba ba, sai malamin da ya zo ya zubar da kimansa ya fito. Yanzu kai ka taɓa ganin Malam Abubakar Birnin Kudu, Dr. Abubakar Birnin Kudu, Dr. Sani Jalema sun fito suna irin iskanci da kake yi? Ko ba san akwai Malam Idris ɗin ba ne? Dr. Sani Jalema har nan ya kawo ziyara, ba so ɗaya ba so biyu ba, ya kama Dr. Idris Abdulaziz ziyara. Inda ba malami ba ne zai kawo mai ziyara? Ya kawo mai ziyara. Tare da suna da saɓanin fahimta, kuma saɓanin su nan mu sai mu zo mu shiga? Ba za mu shiga ba, saboda iyaye ne a wajenmu, malamai ne a wajenmu. Ba za mu taɓa barin ganin darajar su ba, duk da suna da saɓani tsakanin su. Duk wanda ya ce mana wai Dr. Sani Jalema ba malami ba ne, da mu ce ƙarya yake yi. Wanda ya ce mana Dr. Abubakar Birnin Kudu ba malami ba ne, da mu ce ƙarya yake yi. Mun san malamai ne, amma ba shi dai hana su kuskure ba, shi dai hana kuma samu saɓani tsakanin su ba. Da su samu saɓani. Amma wanda ya zo ya ce mana wai malami ba malami ba ne, kenan fa wanda ya ce ubanka ba bai balaga ba, kai ba a haife ka ba yake nufi. In kun ce, in ka zo ka ce wai shi ba malami ba ne, kenan fa mun fa duk fa ba ma ɗalibai ba ne. Abin da kake nufi yanzu kai kaɗai ne kawai malami, banda rashin kunya maras kunya, idiot, Allah na tuba. In banda wauta ka zo ka ce wai kai kaɗai ne malami, kai ka taɓa an yi haka? Hakan ka ci gaba da rashin kunya, za mu fito za mu yi ta bibiyan ka, wallahi za mu bibiye ka, za mu bibiye ka. Yawwa, dama fatan shirye a karon farko, Allah ya shirye ka, Allah haɗa kan al'ummar musulmi. Kashe ummu da ake da yara da mata a can Gaza, Allah ta'ala ya shiga cikin lamarin nan.
Allah ya shiga musu wannan fada. Allah Ta'ala ya shiga musu wannan fada. Allah Ta'ala ya shiga musu wannan fada. Duk wanda suke haɗin kai da Isra'ila, ko Amerika ce ko wata ƙasa ce, Allah Ta'ala ya wargaza su akan yakan musulunci da musulmai. Wanda suke son su ga musulunci sun yi nasara, yayi nasara da ko musulmai, Allah Ta'ala ya taimake shi ko a ina yake. Allah Ta'ala ya taimake shi. Allah Ta'ala ya taimake shi. Tsanani da muke fama da shi sakamakon zunubanmu ne, ko bisa jarabawa akwai zunubanmu a ciki. Allah ya ba mu ikon tuba da yafiya. Allah ya ba mu ikon tuba kuma yafe mana, ya karɓi tubanmu. Allah ya kawo mana sauyin rayuwa. Allah ya kawo mana sauyin rayuwa. Allah ya kawo mana sauyin rayuwa. Allah Ta'ala ya riƙon hannun shugabanninmu, ya nuna musu hanyar da take daidai. In har ba masu bi bane, Allah Ta'ala ya sauke su a shalda, ya kawo mana waɗanda za su tsaya su yi adalci wa al'umma, ya zamanto cewa sauke nauyin da aka Allah ya ɗaura musu, ya zama ba a mutuwa da yunwa ko rashin lafiya. Allah Ta'ala ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah Ta'ala ya kawo mana sauƙin rayuwa. In umar suke jeji da sunan an yi kidnapping ɗinsu, Allah ya kwato mana su. Allah ya kwato mana su. Allah ya kwato mana su. Allah Ta'ala ka kwato mana su. Wanda suke kidnapping ɗin nan, Ubangiji Allah, kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka ɗau mataki a kansu. Suna kashe bayinka da ka ɗau lokaci kake halittan su tun daga ɗigon maniyyi, ya Allah, har zuwa tafiya da magana, amma su sa lokaci bindiga su harbe su yanka. Allah ka ɗau mataki a kansu. Duk mai bibiyan mu da sharri, ya Ubangiji Allah, kada ka bashi nasara. Ba za mu fatan sharrin ya koma kansa a karon farko ba, sai dai idan ya ci gaba, Allah Ta'ala ka me masa da sharrinsa kansa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.